To, lalle abu ne da bai ba mu ba dimbin mamaki, tunda muna tuna lokacin da sun ka bar kasanmu. Dakarun Faransa, ministan ɗinsu na ƙasar waje da tsohon jakadan Faransa a ƙasarmu sun nuna, sun shaida ma duniya cewa za su yi iyakacin ƙoƙarinsu na ganin cewa sun hana ruwa gudu a cikin rikon ƙwarya a Nijar. To, cikin ababen da sun ka shirya muna yanzu mun ka gane cewa akwai ma kama makaman da sun ka tara a cikin biranen Nijar. Yau mun fara samun tabbas din su kenan, abu ne da bai ba mamaki sosai.
Bayan bayyana waɗannan tarin makamai, shin ko gwamnati ta yi ƙarin bayani kamar shin me aka so a yi da su?
To, a har yanzu dai ana cikin bincike game da wannan makaman da an kama, amma waɗansu takardu da ke nuna niyyar da ke gare su ana ci gaba da abin da bincike. Har yanzu dai ba a samu ba ƙarin abin ga cikakken labari bisa kan niyyar da ke gare su, amma da makaman game da wa'ansu takardu da an kama mun gane cewa suna da niyya su kai nuna hari a cikin birnin Yamai.
Me al'ummar babban birnin Yamai suke cewa game da samun wannan makamai da su sojojin ƙasar Faransa suka tare ko kuma suka ɓoye a nan birnin Yamai?
Wanda mun kai hira da su da yawa dai suna nuna farin cikin su na ganin cewa lalle ƙungiyar CNSP ta ɗauki matakai wanda sun ka dace na ganin cewa al'umma na kwana ana tashi a cikin ƙoshin lahiya. Don har yau dai wanda muke gani farin ciki ne kuma da abin da suna kuma ƙara ma gwamnati kuzari na ganin cewa ta ci gaba da wannan matakan da ta ɗauka. Wa'ansu kuma da muka hira da su sun nuna cewa daga yau su ma za su ƙara buɗe ido a cikin ƙasar Yamai na ganin cewa abin da bai dace ba in sun ka gani za su shaida ma mahakunta.
To wannan lamari na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da jami'an tsaro suka yi nasarar kame waɗansu makamai waɗanda wato nakiyoyi waɗanda aka binne a yankin Taskar. Menene kiran ku ga su waɗannan jami'an tsaron sojoji, duba da cewa ta yiwu a halin yanzu haka a waɗansu ɓangarori na ƙasar nan akwai waɗansu tarin makaman da suka binne?
To, abin da ya kamata a ci gaba da shi shine a ƙara sa ido kuma a ƙara du'a'i a cikin ƙasarmu. Tunda mu mun yi imanin cewa irin makaman da ake kamawa, abin da ke ba mu dama mu gansu kuma mu hana a yi amfani da su shine alkunutu da muke yi a cikin ƙasarmu ko ina. Kenan abin da muke so gwamnati ta jami'an tsaro su ci gaba da sa ido, gwamnati ta ɗauki matakai kuma wanda ke ba malamai mu dama su ci gaba da alkunut da addu'a da suke yi domin ƙara ƙasarmu.